Musabbabin dai wannan bita shine ran nan da lauyan ɓangaren Sanusi Lamido, guda cikin sarakunan Kanan na ɓangaren su gwamna Abba, ya zo yana faɗin abubuwan da shi yake ga su ne tsari.
Saboda haka ban ga dalilin da za a ce mutumin da ya yarda ya fita, sannan kuma Allah ya kawo gwamna da jama'a suke so, talakawa suke so, an yi kira da cewar a dawo musu da Sarki Sanusi, sannan a dawo da Sarki Sanusi, wani ice bai isa ba. Ai wannan kaga ba a yi shi don a zauna lafiya ba, wannan ba a yi shi don zaman lafiyar Kano ba. Saboda haka mutanen Kano ne suka ce a dawo musu da Sarki Sanusi, kuma gwamnati ta duba ta ga ya cancanta, domin ba a cire shi akan ka'ida ko da an cire shi akan ka'ida, shi ma gwamnan da yace yana da power, yana da ƙarfin da zai cire Sarki Sanusi, lokacin sa ya huce, zamanin Abba ne yanzu. Suka tafi kotu, kotu ta bada oda, aka ce a tsaya inda ake, aka tsaya. A ƙarshe tambayar da muke yi har gobe, ni ba da Isa Gida ina tambaya, a ina sarki korarren Sarki Aminu Ado Bayero ya ƙara yake kalubalantar gwamnatin Kano da cire shi? A ina Sarki Aminu Ado Bayero ya ƙara ya ce dawo da Aminu Amin, dawo da Khalifa Muhammadu Sanusi ba daidai bane? A ina ya ƙara ya ce a'a, ni ne sarkin Kano? Saboda haka ko da fa yin hukunci aka yi, aka ce a abin da aka yi ba daidai bane, abu ɗaya ne fa, wato Aminu Babba Dan Agundi a matsayinsa na kingmaker, masu naɗa sarki, a ce masa a mai masa da kujerarsa. Amma shi ɗin kuma fa kar a manta, shi ma fa dokar da ta naɗa shi ta 2019 babu ita.
A garin hakan har ya so ya ce da ɓangaren Sarki Aminu su suke da kangara da yi wa ƙa'ida shan kayi. To amma babban lauya SAN da ya fi wan gidan aninin aiki, Sanusi Musa SAN ƙurewar lauya, ya zo don ya fayyace hakikanin abin da yanzu shi ake jira da wa ake nufi sarki ne a dai Kano a ka'idar shari'ar da yanzu ke yin aiki. Sanusi Musa babban lauya ya yi tariya da ba da nassuka na constitution ɗinsu a ƙoƙarin ya tabbatar da gaskiya cikin da'awar shi. A garin hakan hamma ya ja wani take da ake wa tumu cika hannu guda a lemukan zamani.
Kwarai akwai abin takaici farko dai a halin da aka shiga, amma kuma magana ƙwaya ɗaya ce a iya sani da nai da na fahimta. Akwai babban kotun, wato gwamnatin tarayya wacce take Federal High Court, wacce take a Kano, wacce Malo Justice Abdullahi Liman ya yanke hukunci. In ka tuna, shi Sarkin Dawaki Babba ya kalubalanci wannan dokar ne akan cewa a kundin tsarin mulkin Najeriya su majalisar dokoki ta jihar Kano ba za su yi doka da za ta karya masa haƙƙinsa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi ba, na cewa idan za ka yi, in aka ce akwai sashi na 36 yake cewa in the determination of his right and obligation, every Nigerian is entitled to fair hearing. Wato idan za ka yi wani, za ka yi hukunci wanda za ka ɗauke wa wani haƙƙi wanda ya riga yake da shi a hannunsa, ko kuma za ka ɗora masa wani aiki da wanda da baya yi a kansa. To kundin tsarin mulki ya hana kawai ka tafi kai tsaye ka yi, sai ka kirawo shi, sai ka ba shi dama ya zo ya yi magana. So shi Sarkin Dawaki Babba abin da yake magana shine an yi doka wacce ta a ƙarƙashin ta aka naɗa shi ya zama Sarkin Dawaki Babba kuma king maker a ita masarautar Kano. To majalisar dokokin jihar Kano ba za ta zo kawai sai ta ce yau zan yi sabuwar doka da za ta zama ta soke wannan mukami na Sarkin Dawaki Babba ba, kuma yanzu shi ba mai naɗin sarki ba ne. Idan sai yake ganin ba a yi masa wannan ba, to yake ganin an karya masa, an shiga hurumin hakkinsa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi. To shine sai ya tafi kotu. Sai to kotu sai ta ce to a tsayar, kar a sauke shi, kar a implement wannan dokar. To bayan ya fata faɗa haka, sai shi kuma gwamnan Kano sai ya ce ina ai su majalisar jiha sun yi kawai, sai ya tafi yayi ya ce ya sauke su, ya kuma sauke sarakuna, ya naɗa wani sabon sarki. Wannan ne sai kotu ta ce ta kawar da wannan guda, duk wannan abin da gwamna yi ta kawar da shi. Tsofaffin sarakuna wanda ya ce ya sauke su ne sarakunan Kano har a yanzu. Babu a idon doka babu wani sarki a cikin Kano da ya wuce Sarki Aminu Ado a idon doka. Sarkin Bichi shine Alhaji Nasiru Ado Bayero, a Gaya Alhaji Ali Ibrahim Ga, da duka da sauran sarakuna su ne a idon doka. So kaga wannan daban. To shine hukuncin da sai Court of Appeal sai ta ce a'a, Ba wai bata yadda da da'awar shi Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, amma ita a fahimta ta doka da kundin tsarin mulki ba kotun tarayya ya dace tafi ba, tafi kamata ya je kotun jiha ya wannan da'awar tasa. So sai ta kawar da hukuncin. To shi kuma sai yake ganin a'a, su sun yi kuskure, sai ya tafi Supreme Court. To da ya tafi Supreme Court shine sai ya zo ya ce da su alƙalan, to kun yi wannan hukuncin, kun ce kun kawar da hukuncin ƙasa, amma ina roƙon ku wannan hukuncin naku ku dakatar da aiwatar da shi har sai sanda kotun koli ta ce kun yi daidai. In ta ce kun yi daidai, falillahi alhamdu, sai a aiwatar da shi. Idan kuma ta ce a'a, ba ku yi daidai ba, to dama akwai hukuncin da yake a kai, shine wanda kotun ƙasa na Justice Liman. Sai suka ce sun yadda, sun dakatar da aiwatar da wannan hukuncin nasu, ya tafi ko Supreme Court, kotun koli, ya nema a duba hukuncin nasa ga ko sun yi kuskure ko ba su. To wannan kaga abin da ake ciki kenan. To sai shi kuma wancan na Justice Amina shine wanda na gaya maka cewa ga abin da ake ciki, cewa an kawar da hukuncin da ita ta yi na cewa su majalisar dokoki ta ja da shi Attorney General abin da suka nema da a wasu na cewa wayannan sarakuna su daina ayyana kansu akan sarki, kuma ka a ba su tsaro a matsayinsu na sarakuna. Aka ce an kawar da wannan hukuncin. To shi ma kuma kamar na gaya ma kuma shari'a shi sarkin Kano Aminu Ado Bayero da ta ce ta yi watsi da ita, da ya nemi shi ma irin wannan na cewa wannan dokar ta saba kundin tsarin mulki, an ce da ta yi watsi da kararsa, an ce an kawar da wannan hukuncin, a zo a ba wani alkali ya saurara su su kada a wasu ta wancan karar tasu, shi ma na karar tasa da ya shigar daban ya kawo da a wasu. Su idan ma yau su sun ce sun daina shari'a, sun daina, su sun haƙura, ba sa son su yi wancan karar da suka kai, to shi kararsa da ya kai tana nan, sai su zo su kare kansu, sai kotu ta yanke hukunci.
Wato Malam Sanusi Musa, babban lauya, wasu suna ga cewa kamar kuma ɓangaren ku kuna abubuwa ne na ku yarda da wani sashe, ku ki amincewa da wani. Yanzu da kake magana cewa ba a ba da wato ainihin damar ji ta baki ba na kare kai ga shi sarkin dawaki babba, wani zai ce lokacin da za a cire shi ma Sanusi Lamido, ai kamar ɓangaren ku ba su ba shi irin wannan dama ta kare kai a majalisa din ba, kawai doka aka yi, ko dai aka cire shi ko kuma aka tsatsaga masarautu.
Kasan wannan rigimar ta su tsakanin mai martaba shi sarki na 14, Malam Sanusi Lamido Sanusi, hakika mutum ne da ina ganin girmansa sosai a idona. Allah ya ba shi ilimi kuma ya bauta wa ƙasa. So abubuwa ne wanda ni ba kakakin gwamnatin Malam Abdullahi Umar Ganduje ba ne. So abin da na sani kawai da aka cire shi, na ga jawaban da wanda kuma jawabai ne masu sosa rai da kuma za ka yarda da cewa mutum ya yarda da kaddara, ya gode ma Allah, kuma ya kira ga cewa duka wanda aka naɗa sarkin Kano ɗan gidansu ne, haɗa a goya masa baya. Ba na manta na ga bayan abin da ya same shi na kashi a wuri da ya isa Lagos, akwai mutane da suka je gurin sa. Ni na ga bidiyon da yake magana cewa ba ma me zai sake yi da wani sarki, ya riga ya yi, kuma wani abu ya sa shi a bayan. To koma dai menene, wannan abu ne da ya riga tun da shi ya ɗauki kaddara, kuma bai tafi kotu ya yi challenging cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. So ka gani, ko wani ba shi da hurumin ya shiga cewa an yi masa daidai ko ba a yi masa ba daidai ba, tunda shi ne yake da haƙƙi na yanje ya ce ba a yi ba daidai ba, amma ya ce ya yafi, ya wuce, ya kuma ci gaba.
Amma babban lauya ya yarda tsarin da aka bi din shi ma ba a bashi wannan fair hearing da kuke faɗa ba, don haka ba a yi shi bisa doka ba inda ya tafi kotu.
Shi ne na ce maka ba ai in ka tuna shi lokacin abin da nake so ka tuna, ka san doka ta farko da Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwamnatinsa ta aiwatar, ai an kai kara gaban kotun jihar Kano ta kawar da dokar, ta ce ba a yi ta bisa ka'ida ba. In za ka koma ka duba.
Eh, wannan akan public hearing ne, akan ba a ji ra'ayin
Eh, shi ne na ce yawwa. To ai kaga kusan irin abu ɗaya ne, sai kotun jihar Kano ta rushe wannan dokar.
So gwamnatin jihar Kano ta wannan lokacin ta koma ta je ta sake yin sabuwar doka, ta biyan da doka ta ce aka tabbatar da dokar. So kaga wajen yin doka an bi tsari, and kuma shi cire shi ina ga ai ba majalisa ce ta ce ta yi ba. Su gwamnatin jihar Kano ne a matsayin gwamna maybe ya ce yake ganin ya masa abubuwan da yake ganin ya saba wa doka, ya ce kuma ya cire shi. So kaga akwai bambanci na wannan a ce wata doka ce, wancan gwamna ne ya ce ya cire shi saboda yana ganin ya akwai abubuwa da tsarin mulki da yake tsakaninsu. To amma kamar yadda nake faɗa, ni da kai ba mu isa mu tafi kotu a madadin Sarki Aminu Ado Bayero ba, ko kuma a madadin Sarki Sanusi Lamido Sanusi ba. Duk da kowannen su in ka yadda da abu ya wuce shi kenan, hakkinka ne ka saryar da shi. So ni kuma ba zan zo ina kuka fiye da wanda aka yi wa mutuwa ba.
Haka ne, ba dai takura ba, babban lauya. Abinda muke cewa a bayanan ka ɗazu ka ce bisa wani sashe na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce lalle duk sanda za a sauke wa mutum wani nauyi da aka bashi yake hannun shi ko kuma za a loda mai ƙari, sai an zaunar da shi an gaya masa za a ma kaza ko za a cire maka kaza. Abinda nake magana shine, kafin gwamna, tsohon gwamnan Kano Malam Abdullahi Ganduje cire Sunusi Lamido, ai majalisar shi ma bata bashi irin wannan damar fair hearing ne za a cire masa kaza ko za a rage masa masarauta ko za a yi kaza ba. Shine nake cewa shi ma ya yi daidai da cewa an yi abun ba bisa doka ba kenan.
Ah, no, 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 an yi mana. A yanzu muka gama magana da kai. Majalisa da ce dokar farko da kai ma ka faɗa aka ce ba a public hearing ba.
Public hearing daban da fair hearing aiko?
A'a, ai shi public hearing din shine essence din public hearing na cewa zan yi doka kaza. Ai a public hearing ne kai da kake ganin za a ɗauke ma wani hakkin ka, za ka zo ka kawo dalilanka na cewa wannan dokar da za ku yi ta taɓa min hakkina na kaza da kaza da kaza. Shine ai essence din shi public hearing din daman kenan.
Malam Sanusi Musa, babban lauya, ana zargin ku ku lauyoyi na kowane ɓangare a wannan tababa da ku kuke ƙara rura wutar wannan al'amari, kuna iza ɓangarorin da kuke karewa ta hanyar gaya musu abubuwan kawai da za su ji daɗi, amma kuma al'umma tana ruɗuwa. Ba kwa ganin kamar yadda ka faɗa, shi ma ɗaya daga cikin lauyoyin can ɓangare nan a tattaunawanmu ya faɗa cewa an ce a tsaya a matsayi, kowa ya tsaya matsayin shi, wanda su suke da awar cewa ai wannan matsayi da aka ce a tsaya na status quo a lokacin, tunda an riga an sa hannu a wannan doka, shine kowa ya tsaya har sai an gama shari'a, su suke da wannan dama.
Kasan ni ba na so abokan aiki na, ba zan zo ina cece kuce da su a gidan rediyo ba. Iyakaci shi lauya daga sanda ka aka yanke hukunci ka je ka faɗi fahimtar ka, ai kamar fikihu ne shi aikin lauyanci. Za ka ga malamai wannan ya karanta wani hadisi ko aya ya ce ga hukuncin da ya fitar. To amma magana ƙwaya ɗaya ce, jama'an gari su za su yi adalci. Ni ba zan ce wai kowaye a daidai ba, kowaye a rashin daidai. Hukunci ne guda biyu. Hukunci na farko shine wanda shi Justice Liman ya bayar, ya ce ya rushe duk wani abu da gwamnan Kano ya yi na cewa ya dawo da Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi kan kujerarsa da sauran sarakuna, ya ce ya rushe wannan hukunci. So wannan da ya rushe wannan, kaga daga sanda ya ce ya rushe wannan hukuncin, su menene a gurin? Kaga ya ce waɗanda suke kai su ne sarakuna. Su wannan dalilin ya sa su suka tafi ɗaukaka ƙara. So da aka je kotun ɗaukaka ƙara, sai ta ce ta rushe wancan hukuncin da aka yi. So amma sai ta yadda da shi wanda yanzu ya tafi Supreme Court, ta ce duk da ta rushe, ta yadda da cewa kar a aiwatar da nata hukuncin na rushe hukuncin da Justice Liman ya yi, a bari har sai ko Supreme Court ta canza wannan hukuncin. Shari'a ta biyu ita ce wacce su gwamnatin jihar Kano suka kai gaban Justice Amina, wacce ita a cikinta ne aka samu ta uku, wacce shi sarkin Kano Aminu Ado Bayero shi ma ya shigar da tasa karar. So shari'u biyu ne. Sai Court of Appeal shi ma ta ce ta rushe hukuncin ita Justice Amina na yi ta yi na bawa gwamnatin jihar Kano gaskiya da kuma bawa Sarki Aminu Ado rashin gaskiya. So ta rushe wannan hukuncin. To amma su sai ta ce kuma a koma a sake sabuwar shari'a. So kaga su babu wani, ba su nemi abin da ake cewa stay of execution ba, babu wannan. Ka gane? So babu, ba su nemi wani stay of execution ba. So
wato a dakatar da ƙaddamar da hukunci har sai wani lokaci.
Yawwa, kuma ba su tafi Supreme Court ba su yadda da hukuncin. Kaga da sun tafi Supreme Court, su ma sai su koma gaban kotun, sai su ce, to Court of Appeal, wannan hukuncin da kika yi na rushe hukuncin ƙasa, muna so ki ba da stay of execution na cewa kar a aiwatar da wannan hukunci har sai Supreme Court ta ce muna da gaskiya ko ba mu da gaskiya. To ba su ɗaukaka ƙara ba. Kaga sun yarda da wannan hukunci kenan na kotun ƙasa da ta rushe gaskiyar da aka ba su a ƙasa, ta ce kuma a zo a sake shari'a. Su har yau ana jiran sanda za a sake shari'a. Na gaya maka abubuwan da duka kotunan suka su, jama'a sai su kalla, su sai su fitarwa da kansu hukunci.
A matsayinka na ƙwararren lauya masanin doka, yanzu a abubuwan nan da su duka kotunan suka yi, wane ne ya cancanci ya ayyana kansa a matsayin sarkin Kano a yanzu halin da ake ciki?
Shine na ce maka idan na faɗi, idan na tsaya ina bin wannan, kamar su abokan aiki na, na zo in yi ja in ja ne da su a gidan rediyo. Ni kuma a tarbiyyar da na koya ta aiki ba daidai ba ne. Ni matsayin aiki na na faɗi abin da ya faru. So na gaya maka duka abubuwan da suka faru. Ga su, ga yanda suke. So da kai da sauran al'umma gari sai ku fitar da me da kuke gani shine na gaskiya. Ba wai san raina ba.
Inda ni da sauran al'ummar gari za mu fitar da hukunci, ai da ba a je kotu ba, Malam Sunusi Musa.
Eh, a shi na gaya maka kotun ga abin da ta ce. Tunda kotu ta faɗa, kaga bai dace a ce mu lauyoyi mu ne za mu zo mun je kotu mun yi musu shari'a a kotu, sannan mu da gidan rediyo kuma muna musu wata shari'a ba. Wannan ba daidai ba ne.
Ba shari'a za ka yi ba, fahimtar ka za ka faɗa saboda wayar da kan al'umma. Yanzu daga waɗannan hukunce-hukunce da aka yi, wane ne ya kamata ya ayyana kansa a matsayin sarkin Kano daga wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara da kuma hukuncin abu?
Ai bai ba ka tuna leman nan 7 Up da ake cewa bambancin a bayyane yake ba? Ai a ciki an faɗa wannan shari'a kun je kun ci a waccan shari'a ta soke duk wani naɗi da aka yi, wani naɗi na sarki bayan Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan hukunci kuma Court of Appeal ta ce okay, a ci gaba da aiki da shi har sai in Supreme Court ta ce kar a yi aiki da shi. Yawwa, so abin da Court of Appeal ta tabbatar kenan. Wannan hukunci na kotun jihar Kano da ta tabbatarwa da cewa abin da gwamnatin jihar Kano ta yi akan daidai yake, an kawar da wannan hukuncin, babu shi, an ce a je a sake sauraron shari'a. To kaga tunda su kansu gwamnatin Kano sun tafi kotu, sun yadda kenan suna da kokwanton wai za abin da suka yi daidai ne ko ba daidai ba ne, suna son a gaya musu ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Sai kotu a Kano ta ce musu daidai kuka. Da aka je Court of Appeal ta ce a'a, ke kotu kin yi kuskure, a je a samu wani alkalin ya sake sauraron shari'a. So a yanzu su kansu ba su tabbatar ko daidai suka ko ba daidai suka yi ba, tunda sun tafi gaban kotu ta tabbatar musu. Ku ne malamai da kuke cewa a bar abin da ake kokwanto a kai ko zuwa wanda ba a kokwanto a kai. So tunda akwai wanda ake kokwanto da kuma wanda kuwa bai da kokwanto a kai, to kaga sai a tsaya akan wanda ba a kokwanto a kai.
Malam Sunusi Musa, babban lauya SAN a Najeriya, kuma guda cikin lauyoyin da ke kare guda cikin ɓangarorin da ke tababa akan masarautun Kano.